Daga baya kuma ta koma Alburda, saboda ru'uya da ya samu ya yi da Sayyidina Rasulullah. Ba shi da lafiya, ya yi kamun kafa da wannan kasida, ya yi mafarki da manzon Allah ya lullaba masa bargo, sai ta zama Alburdatu. Akwai wata Alburda, ita ce waƙar Ka'ab: بان الصعاد فقلبي اليوم متبول، متيم عندها لم يجد مقبول، وما صعاد غداة البين إذ غرضت إلا أغن غضيض. Wannan kasidar ake cewa Alburda, saboda Annabi ya bashi bargo lokacin da ya yi ta. To bayan ita ba a samu wata Alburda ba sai wannan, sai kuma ta zo ta fi shahara. In aka ce Alburda, to wannan kawai aka sani. Imam Busiri, Allah ya nuna wata aya a kan shi na yanda Allah yake fifita manzan Allah akan komai. Imam al-Busiri yana da dawawin, diwani, ba ɗaya ba, ba biyu ba, na waƙoƙi. Amma da za ka tara mutum 1000 ka ce me Imamul Busiri ya yi a rayuwarsa, zai ce maka Hamziya da Alburda, saboda su ne yabon manzan Allah. Sai Allah daman ya yi alkawarin wa rafa'ana laka zikraka. In dai ka yabi Annabi, to yaban annabin Allah zai ɗaukaka. Ragowar duka ba ruwan Allah da su, sai ya ɗaga wannan har ya zama ka shahara da na Annabi. Kana sa Annabi cikin rayuwarka, to shi yake rinjaye. Komai yawan abin da ka tara, sai Allah ya danna abin Annabi, saboda rajihun ƙarfin tasirin Annabi, sai ya danna komai ya zama shine sama. Daman a sama yake. Al-imamu da'iman ila al-amam, shi liman kullum a gaba yake. To kana saka Annabi a rayuwarka, sai ka kawo koma. Yanzu ko sa'annina ka tambaye su wani sunan ake gaya mun da, sai sun yi da gaske za su tuna, sai sun yi da gaske za su tuna. Na yi bal ta tashin hankali sosai, amma wani yanzu in ka ce mai na yi bal, sai dai ku ta yaƙi, ba zai yadda ba. To shekarun gaba ɗaya nawa suke? Amma Annabi ya shafa wannan tarihi, wannan aka sani. Haka ne ko ba haka bane? A makaranta muna tare da Malam Hamisu, gashi a zaune a kusa da ni. Muna aji uku secondary school, akwai wani suna daban da shi ma ake gaya mun a wannan ajin. Ko su yanzu yan ajin wasu an sun manta wannan suna, amma dalilin Annabi sai ya zama da yanzu kowa kawai da Annabi ya san ka. An shafa wancan daman haka. Ko zunubi, idza taba Allahu abdan an sallahu hasanata hafazata zunuba. In Allah ya gafarta wa bawa, to memarin da ake aje zunubansa da sai Allah ya goge shi, sai a mantar da mutane ma ya taɓa wani laifin, kawai alkhairin za a yi ta gani. Baka san Allah yana editing ba? Masu cutting, Allah yana cutting. Yanzu ƙarfe kaza da minti kaza ka yi wani laifin na zunubi, in Allah ya so sai ya sa a datsa wannan lokacin. Ran kiyama an zo ana lissafin rayuwarka, sai ka ga babu wannan lokacin. Ka tambaya ka ce ina ƙarfe kaza da minti kaza, ce Allah ya datse ta, yanzu kawai baka yi ta ba a rayuwarka.
La ilaha illallah.
Yamhullahu ma yasha.
Allahu.
Abin da ya so sai ya shafe. Shi yasa malam na niki Annabi, na niki Annabi, jara'iruna tumha bi jahi Muhammad. Duk girman zunubi in ka zo da Annabi ana gafarta. Shi yasa can a ƙarshen Alburdar yake cewa ya nafsu la taqnati min zallatin azmat, innal kaba'ira fil ghufrani kallaman. Sai ce me? La'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisam. Wannan aya ce ta Alqur'ani. Allah ne ya ce ya ibadiyal ladzina asrafu ala am la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. To haka in kana da Annabi, kai fargaba, kai fargaba. Haramun alaihi naru qalbun ahabba. Kana son Annabi, to kawai aje, ba kiyama bace, to garin ƙasar sa Alhaji Annabi Muhammadu ce.
A nan za ka ga capacity ya capacity malam. A nan za ka ga ya ake yi wa mai annabi. Yawma la yukhzi Allahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu. Allah ya ce ranan nan ba zan kunyata annabi wallahi da duk wanda ya imani da annabi. Sai ana tunanin ka ɗauko kaya ka neme su ka rasa, ai ranan nan ana maulidin annabi ka wuce ka ji daɗin abin da kake ake mun yafe maka. Sai yaya ya isa? To shi ne yake faɗa. Wannan shi ne fasali na uku. Bayan ya yi gazali, ya yi irin waƙar soyayya, sai ya zo ya yi kuma tahzirun nafs, yana kamar jawa kansa kunne, yana wa kansa tsawa da wasu halaye. Wannan haka ake son yaban annabi. Busiri bayan malami wali ne, wali ne. Irin ilimin da ya kunshe cikin littafinsa ya wuce malam, ya kai matsayin wilaya, wali ne. Saboda in ka ji yadda yake shirya yaban ma na annabi sai ka ɗauka wahayi ne. Waƙar ma an iya ta, an iya ta, an ƙware Alaji. Allah ya saka mishi alkhairi, Allah ya ƙara kulla alaƙarsa da manzon Allah. Yau kusan shekara 800 ake magana Imamul Busiri, amma wallahi in ana biya Alburda ko Hamziya zata za ka yi jiya aka yi ta. Aikin banza Allah zai bari haka? Aikin da Allah bai karɓa ba zai bari kuma mutanen kirki su dinga yi? Wannan ba hankali a ciki. Na sai ce zalamtu sunnata man ahaya zalami ila an ishtaqat qadamahu durra min waram. Amin. Yace zalamtu ai karajtu, na zalunci sunnar. To zalunci ba zalunci da ka sani ba, isti'ara na kalmar zulmu, sabida shi zulmu shine wada'u shay'i fi mahallin la mahallahu, ka ɗaura wani abu cikin gurin da ba gurinsa ba, to shine zalunci, shine zalunci. To sai ya yi amfani da kalmar, tunda can ya ce walam usalli suwa faradun walam asmi, ban yi wata sallah ba face sallar iya farilla, ban yi wata nafiloli ba. To tunda ku haka ne, zalamtu sunnata, na fita daga sunnar waye? Man ita wannan man din waqi'a ce alal nabi sallallahu alaihi wasallam, tana nufin annabi. Zalamtu sunnata, na fita daga sunnar waye? Man ahayaz zalama, wanda ahayaz zalama ya raya darare. Kaga nan ma me ya amfani da shi? Duk da kan mu buɗe karatun saboda ne lokaci ko dan so nake an ce Busiri ba malami ba ne, a ji irin ilimin da ya narka duk yaren da kake ji da shi da wata ma'ana, a ji me ya kunshe a cikin karatunsa. Malaman balaga a nan gurin me za su ce ma? A hayar zalama, man a hayar zalama, ba ta shibihi ba ne, ba ta shibihi ba ne, isti'ara ce tasrihiyya tabi'iyya, ko ka ce isti'ara ko makaniya. Saboda ai cewa yayi zalamtu sunnata a ahayaz zalama ila anishtakat qadamahu. Kaga yanzu anara yayi isti'arar hasken ne da hasken wannan ibadar da yake yi ne. Me ya haskaka ibadar yanzu ita ce a isti'arar tashi. Kaga haske yake nufi, ma'ana zalamtu sunnata man ahayaz zalama ai anara zalama, wannan duhun na dare sai ya haskaka shi da hasken me? Ibada, bauta, sallallahu alaihi wasallam. Ila har izuwa, ma'ana yana ta raya wannan daren ila anishtaqat qadamahu. Kaga a nan ba duk da ce kan mu tsaya, anishtaqat qadamahu durra, yanzu kadamu ne ya kai kuka, ya kai karar durra, cuta min waram, saboda kumbura, saboda kumbura. Duka wannan tashbihat ne waɗanda ya dinga amfani da su dan ya nuna ma masani ne na luga. Kaga saboda yana gaya ma annabi yana wata iri ya tsayuwar dare sallallahu alaihi wasallam.
Annabin da Allah ya ce mai an gafarta masa. Nana Aisha, hadisi ya tabbata, annabi yana sallah har ya zama na in ɗaya kafar ta kumbura sai ya tsaya akan kafa ɗaya. Shugaba, shugaba, shugaba. Eh, wannan duk karatu ne, wani aiki ne. To banda hijabi, ina tsayuwar, ina ibada, kuma ina sallar, balle gajiya, balle kumbura. Hijabi ne shugaba, duka waɗannan ba su haɗa hanya da shi ba. Gajiya, kumbura, cuta, tsayuwar, ibada, duka su daban, annabi daban. Amma sabida karatu ya zama na annabi madubin da za ka kalla ka karɓi wani abu ne, sai ya zama na gashi a tsayen, gashi yana ibadar, ga kafa kuma ƙwarai kuwa ga kumbura. Allah ya sa an gane, an fahimta. To annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ka gane shi da ya zo da addinin, shi da aka ba wa addinin, shi da Allah ya gafartawa, shi da bai taɓa sabo ba, shi da bai taɓa laifi ba, gashi yana bauta wa Allah har kafansa ya kai yana kumbur, sallallahu alaihi wasallam. Anishtakat qadamahu, har kafansa yana kai ƙarar waram, kumburi, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وشد من سقف أحشاءه وطوى.
Wa shadda min sagabin ahsha'ahu waqawa. A'a, shi ma nan kaga abafi ne na can maganar da yake. Annabi kuma sai ya ɗaure cikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Wa shadda, sai ce me? Min sagbin ahsha'ahu, ai shadda ahsha'ahu, ya ɗaura kayan cikinsa, sallallahu alaihi wasallama. Me yasa ya ɗaure? Min sagabin, sabida rashin cin abinci. Ba a cewa sabida yunwa. Ina yunwa, ina mai kosar da koshi? Koshi ma shi ke kosar da shi, sallallahu alaihi wasallam. Malam, a je a koyi karatu. Wata rana Sayyidina Abubakar ya fito yana jin yunwa, an yi wata yunwa a Madina. Sayyidina Umar shi ma sai yunwa ta fito da shi. Sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abubakar ya ce Umaru, ma akhrajaka? Ya ce akhrajani alju. Me ya fito da kai? Ce yunwa, yunwa nake ji, na fito neman abinci. Ya ce kai bai? Ce wallahi ni ma haka. Sai ga sayyidina Rasulullah. Da suka ga annabi sai suke tambaye sa, ya Rasulullahi, ma akhrajaka, me ya fito da kai? Fasihul lisani, uban magana, mai koya wa zance zance. Sai ya ce musu, akhrajani ma akhrajakuma, abinda ya fito da ku nan shine ya fito da ni. To wanda bai je makaranta ba sai ya ce shugaba shi ma me ya fito da shi? Yunwa zai ce. Ba haka karatun yake ba. Akhrajani ma akhrajakuma, yunwar da ta fito da ku ita ce ta fito da ni saboda in ba ku abinci. Ni Allah ke duba, inda ni sai Allah ya kawo muku ɗauki. Wa kana Allah li yu'azzibahum anta akrauka Allah. Wai me ma'anar anta fihim? Anta ba antum ba. Masu yi wa annabi karime karime, me ma'anar anta fihim? Wai me yasa Allah bai kara? Me yasa Allah yake ɗan ta annabi? Me yasa in Allah zai magana akan annabi bai haɗa shi da kowa? Me yasa zamiri mufradi yake amfani da shi? Inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi. Yace ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ba alaihim ba, sallu alaihi. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan muniran. Me yasa ya ce inna ka fainaka ba ka fainakum ba? Su ragowar suna ina? Inna ka fainaka, kai kadai. Me yasa ya ce wallahu ya asibuka, kai kadai? Ina Masu taimaka mai.
Saboda shi ne
Me yasa ya ce sanu uka? Kai kadai ne ɗalibi na, kai zan biya. Me yasa ya ce wa Allah maka? Me yasa shi kadai? Me yasa ya ce wa qul rabbi zidni ba zidna ba? Me yasa bai ce roƙi in ƙara muku ba, roƙi in ƙara maka kai kadai? Me yasa Allah ya kewaye ajin annabi bai bar wani mahaluki shiga ba? Kai da kake tura wani, a ina ka koya? Wa ya koya ma haɗa wani da annabi Muhammadu? Waye a ina? Waye magabacinka?
Waye babanka?
Muhammadu Fardun.
Na'am.
Wasu ya Rasulullah, daga kan Annabi Isa zuwa kan Annabi Adam.
Na'am.
In ana magana a mukamin nubuwar annabi, to dukkansu annabawa ne. To tun da Allah bai bar ɗaya daga cikinsu ya faɗo gaban annabi ba,
Wayo.
to in za a yi maganar haɗa kaulasan ga annabi gawa ne, to sai dai a ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan. Ita kuma ayarsu guda ɗaya ce, inda Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyina. An ga nabiyina?
Dukan su suna
gani ba?
Na'am.
Nabi'ina suna
Sai Allah ya kalle su, sai Allah ya ce lama atainakum min kitabin wa hikmatin Thumma ja'akum
Atainakum. kum
Kuba. Kuba.
Kum kum.
An gane?
Dukan su suna jami'i alai.
Su annabawan duka Annabawa ne, an gane?
An haɗa kawai an musu gani.
Dukansu. To ga ku, sai Allah ya kalle su ya ce na ba ku abin da na ba ku na daga littafi da hikima, to yanzu ga aiki zan ba ku, thumma ja'akum rasulun.
Shi kadai.
To Allah sai ya zare annabi Muhammad a cikin su.
Subhanallah.
An fahimta?
Rasulu. Rasulu cikin
To kai a ganin ka wannan, a wannan ayar aka gama komai.
Aha.
A aqarartum, suka ce eh. Wa akhadtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Sai Allah ya ce fashhadu wa ana
Sai ya ƙara warewa shi.
Wa ana ma'akum min shahidina. Akan annabi ni zan sa hannu, ku sa hannu akan annabi Muhammad.
Yarjejeniya. Eh mana.
To idan an ce ka zo ka bibita annabi da annabawa ko kuma annabi da halitta, ka gama gamawa da wannan ayatu.
To.
Ɗaya kenan, ɗaya kenan. Tambayoyi ai aka yi nake ba shi amsa, tambayar ku ya nake ba shi amsa, ko ba ku wakilta ni ba? An wakilta ni. Na biyu, Allah da kansa da ikalli al'umma annabi, sai Allah ya ce ya sinu wal qur'anul hakim innaka laminal mursalin. Ka gani, kai ba irin waɗannan ba ne, in za a kwatanta ka kai irin waɗancan ne. An gane?
Barota.
An gane? Waɗannan laminal mursalina, duk wanda ya sai shadda a yanzu ba irin rigar ta bace a cikinsa. An fahimta? In za a kwatanta wani ɗa da kai, to laminal mursalina. Saboda haka daga ranar da aka haifa annabi Muhammadu, to motsin da ya fara yi shine motsin wanda ya gama risala a manzanni.
Kai.
Shine
Taraka mali tarqin tiya'u.
Ranar da ya fara motsi a duniya, to ranar da Annabi Ibrahim ya gama motsi a duniya, to shi motsin annabi ran da ya fara taka duniya da wannan mukamin ya fara motsi.
La ilaha illallah.
To sai ya ce laminal ala siratin mustaqim, ala siratin mustaqim,
Yadda kai ba magana tarbiyya.
Ala siratin mustaqim. Sai ce tanzilal azizir rahim. Sai Allah ya ce litundira qauman. To a nan gurin ba waɗannan da ake ta magana ba, a nan ba su qauman na farko ba su da suna, mutane ne. Qauman jama'a. Litundira qauman, kai ne zaka ja kunnen mutanen da ma unzira aba'um, iyayensu batattu ne.
La ilaha illallah.
Kaga shirya ma ba ku gada ba. To a cikin ku akwai shegen da zai annabi gori na, an gane? Ma unzira aba'um, sai Allah ya ce fahum gafiluna. Kai a ganin ka wanda Allah ya ce masa gafili, gafili, Gafili. To ayat da nake so na ɗauko da Allah ya ce ya rantse da rayuwar Annabi. Tunda Allah ya rantse da rayuwar Annabi, ai kawai na sanya suka ko? To na gefensa da na gefensa duk sunansu ba a rantse da rayuwarsu ba. To tunda ba wanda aka rantse da rayuwarsa sunansa gawa. To tambayar da zan da mai wanke gawa da kuma gawa, wane ne mai amfani? Na? To Annabi Muhammadu, kai ne mai wanke gawa.